Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kafin mu yi addu'a da fata alkhairi ga wannan gwamnati tamu mai albarka da ƙasar mu ta Nijar, yana da kyau mu tunatar da al'umma musulmi game da doka wadda ƙasar Nijar ta ɗora a daidai wannan lokaci a jiya, ta motoci wanda suke jigilan mutane, cewa za su tashi daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 12 an tsaye da hayya. Wannan doka doka ce mai kyau wadda dukkan al'ummar ƙasar Nijar za su yi farin ciki da jin daɗi da sanya albarka ga shugabanni da suka kawo wannan doka. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, abin da nake so in tunatar a nan ga. Na farko, ni in sani, kai ka sani, shi shi sani, ita ta sani. Ko da ba a sanya doka ba akan cewa mutane su kiyaye yin abubuwan da za su zamantowa sanadiyyar mutuwar wasu bayan Allah. Wallahi mu tabbatar da Allah yana kiyaye da mu game da irin waɗannan al'amura. Kakka yarda ka zamanto sanadiyya ta mutuwan musulmi da gangan. Kakka yarda. Kana bugun gaban mota kana da takardu, kana bugun gaban kai kana da farmi, ko wani abu an kai, ai babu abin da za a yi maka. To akwai wanda zai iya yi maka wani abu a gobe alkiyama, shine Allah. Kakka yarda cikin daganganci ka zama sanadiyyar mutuwar wasu bayan Allah. Kakka yarda. Ko da ka ce ma hukuma kai ba da gangan na ka yi wanga gudu ba haka kwaɗu ko ka yi kaza, kai ba da gangan na ka kutsa haka ba, shi ai Allah ya san da gangan ko ba da gangan ba. Abin da nake so mutane su gane, shi Allah ya san abin da adda gangan, ya san abin da abba da gangan ba. Wala qad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ce mu muka halicci ɗan adam, mu muka san abin da ransa yake masa wasawasi, duk abin da a cikin zuciyarka Allah ya sani. Saboda ni na hai kusa gare ka bisa ga wannan jijiya ta wuyanka, ga ta ƙatayar jijiya wadda take ɗauke da jiyoji 120 a likitanci. Allah ce na yi ka kusa gare ta. Ya alam kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Kibtawa da ijiya za ta yi, Allah ya sa abin da kaka nuhi, balle abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka. Ashe inda gangan kai yi haka zama sanadiyyar mutuwar wasu bayan Allah, wallahi Allah ya sani. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban alima. Allah ce duk wanda ya kuskura da gangan ya kashe mumini da gangan, kawai kana jaye da mota kana da ganganci ka kashe bayan Allah da gangan. Kisan nan ba sai ka sa bindiga ba, ba sai ka sa takobi ko mashi ka buye shi ba da ganga. A ko mota ka ɗoka ka yi da ganganci ka kashe wasu da ke cikin mota, ko ka buge wasu sun ka mutu da mota da gangan, duk ya shiga cikin wannan aya wallahi. Wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama. Sakamakon ka kawai inda ka kashe mumini, babu sakamakon da za a yi maka illa in ka mutu kawai aka haɗa ka wutar jahannama. Khalidan fiha, Allah ce ya kaddara mu dawwama a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi hushi da shi. Wa la'anahu, Allah ya tsine masa. Wa adda lahu azaban azima, Allah ya yi ma dukkan wanda ya kashe mumini da gangan azaba, azaba mai radadi. Ya zaka da girman wannan nan uwa musulmi? A ce duniyan ma babu doka, to ya zaka da wannan in ka zama sanadiyar kashe bayo Allah? Da haka muke kira ga dukkan waɗanda ke sufurin mutane, waɗanda ke ɗaukan mutane cikin maye-mayen motoci da ma ƙananan motoci, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi in kuka yi abin da ba daidai ba har kuka zamanto sanadiyya ta mutuwan mutane, wallahi wallahi in ka mutu wutar jahannama kawai zaka. Babu wani kace ma Allah a kai mota ta ka tuka, a in ba da gangan na ba, Allah shi ya san ba da gangan na ba, sai kai kafara, kai azumi a wuce wurin. Amma wallahi in da gangan na, in kai azumi dubu ba za ka yi kafara wa'annan bayan Allah da ka kashe ba. Da haka mutane suke yi kansu. Eh, mutane suke yi kansu. Kakka ɗauki mota kana dibin tun da ka kashe su, ai mota kana da takardu, ai kaza kaza, ba a komi. Wallahi sai ayi wani abu. Akwai yadda za a wani abu dan ka san da haka nan in ma baka sani ba. Da haka kai tuƙi salum alum, babu gayya ciki. In kaddara ta zaka akan hatsari, wannan babu laihi. In mutane ma sun mutu, in kai azumi kai ka fara, Allah zai yahe maka.
Amma haka kawai da gangan kana kutsa mota, kana kaza, ko ka sha wani abu ka gudda hankali, wai saboda kai tuƙi da sarwansu, ko ku ka sani kana jin bacci, kana jin bacci, gashi nan bacci kana ji, ka ki tsayawa ka aje mota kai bacci, ka ci gaba da tuka mota kana bacci, sai ka iske mutane ka kashe su da telam da makamantansu. Sa'an nan ka ce wai in ka mutu Allah shi yayi ma. Wallahi Allah bai yayi ma. Wannan ita ce magana ta gaskiya kawai. Kakka yaudare kanka, eh, kakka yaudare kanka, Allah bai taba yahe maka wallahi. Tunda ai ka san kana jin bacci ka ki aje mota ka ka kwanta, kuma ka san da cewa bacci cikin segon da ɗif ya ka ɗauke mutum a yi ɓanna, ka sani kenan da gangan na, ai da gangan na mana. To shine wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan kenan, wanda ya kashe mumini da gangan, wannan da ganganci na. Saboda wannan doka ta yi, kuma duk wanda ya taka wannan doka hukuma ta hukunta shi, haka muke so. Duk wanda ya taka wannan doka hukuma ta hukunta sa. Sa'an nan na biyu, ɓangaren dabbobin nan, lalle hukuma ta sanya ido. Wallahi wallahi kowa ya san da Nijar har yanzu tana cikin matsaloli na tsadar rayuwa game da al'amuran dabbobi, kuma ana nan da ci gaba da kwasa su ana hita da su ƙasashen waje. Bayan Allah da talakawa da kowa za su shiga cikin halin ha'ula'i. Ko suna kama mutum ko lai ta kama bai iya sayan rago saboda talaka na, rago ya wuce jika 100 da wani abu. To hukuma ta yi ƙoƙari ko shi a sa wasu dokoki waɗanda za a hana fitar waɗannan abubuwa har a ce sallar layya ta zaka ta wuce insha Allah. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimaki majalisar ceton ƙasa CNSP, Allah ka taimaki dukkan ministrorinmu maza da mata na jamhuriyar Nijar, Allah ka taimaki dukkan gubernar gubernar kinmu na jamhuriyar Nijar, Allah ka taimaki dukkan conseil consultatif ɗinmu na jamhuriyar Nijar, Allah ka taimaki dukkan AD AD namu na jamhuriyar Nijar, Allah ka taimaki dukkan préfet préfet namu na jamhuriyar Nijar, Allah ka taimaki dukkan sarakan gargajiya na jamhuriyar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwaye da ƙasar Nijar, Allah ka zamnar da mu lafiya, Allah ka shimfiɗa arziki ga ƙasar Nijar. Maƙiyan ƙasar Nijar na bayyana da na ɓoye, Allah ka yi muna maganin su. Maƙiyan Nijar na cikin gida da na waje, Allah ka yi muna maganin su. Maƙiyan Nijar jar fata da baƙar fata, Allah ka yi muna maganin su. Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirrai, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da karnan farautar 'yan siyasa. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare sa baya gare sa, Allah ka tsare sa dama gare sa, Allah ka tsare sa hagu gare sa, Allah ka tsare sa sama gare sa, Allah ka tsare sa ƙasa gare sa, Allah ka kare shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka taimaki sojojinmu, Allah ka taimaki jami'an tsaronmu, Allah ka ci gaba da taimakon jami'an tsaronmu. Duk inda suka kutsa, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka kutso suka bullo, Allah ka daƙile wannan bullowa, Allah ka ba da nasara ga jami'an tsaronmu. Allah ka ci gaba da taimakon jami'an tsaronmu. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikinsu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.